Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan tsohon shugaban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Rahotanni na nunar da cewar manyan kwamandojin Boko Haram huɗu sun miƙa wuya ga dakarun soji a jihar Borno. Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami da ke cin dogon zango. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ga kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsuddin Abdullahi Limawa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya miƙa ta saƙon ta'aziyarsa ga iyalan tsohon shugaban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a jihar Kaduna, Farfesa Abdullahi Mahadi, wadda ya rasu a ranar Juma'an nan. Shugaban, wadda ya ce yana miƙa ta'aziyarsa ga iyalai, abokai da kuma dukkanin 'yan Najeriya bisa wannan gagarumin rashi. Ya ce marigayin ya ba da gudunmawa mai yawa wajen haɓaka harkar ilimi a Najeriya wadda ba za a taɓa mantawa da shi ba. Shugaba Buhari ya ce ya yi amannar buri da kuma sauyin da marigayi ke son gani da tasirin shugabanci da ƙwarewarsa wajen bincike za su kasance abubuwan tunawa a tsakanin al'umma, musamman burinsa na samar da yanayi mai kyau domin koyo da koyarwa. Shugaban ya yi fatan rahama ga mamacin tare da fatan juriyar rashinsa ga iyalai da sauran 'yan uwa. Dakarun sashi na musamman na rundunar sojin ƙasar nan sun ceto Sinawa bakwai da 'yan ta'adda suka sace tun a watan Yunin da ya gabata. Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ne ya sanar da hakan ta cikin sanarwar da ya fitar a jiya Asabar. Ya ce nasarar ta biyo bayan sumaman da dakarun sashi na musamman na rundunar suka kaddamar a yankin Kamfanin Doka da Gwaska da ke karamar hukumar Birnin Gwari. Ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights Network da ke Kano ta ce ba ta goyon bayan wata ƙungiyar kare hakkin ɗan adam da ta ce tana shirye wajen ɗaukaka ƙara akan hukuncin da kotu ta yankewa Abdul Sheikh Nasir Kabara. Shugaban ƙungiyar Umar Sani Galadanci ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da Freedom Radio, inda ya ce sun gamsu da hukuncin da kotu ta yankewa malamin kasancewar kotun ta same shi da laifin.
Shi kansa ai malamin da aka yanke hukuncin ma ya nuna ba shi da ƙoƙarin ɗaukaka ƙara. Me amfanin kuma a ce wata ƙungiya ta zo ta ce za ta goyi bayan a ɗaukaka ƙara? Wannan kuma in ya faɗi wayannan abubuwa ne wayanda suke ra'ayinsa ne, fahimtarsa ce shi wannan dan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Amma dai mu duba da cewar mu ma ra'ayinmu da fahimtar mu ba da goyon baya ba, ba mu wani maganar mu ƙungiyar mu da za ta ɗaukaka ƙara akan wannan al'amari. Amma wata ƙungiya dan ta ce za ta je ta tsaya masa, wannan ra'ayinta ne, ba za mu hana ta ba. Wannan shi kuma iliminsa ne, tunaninsa ne. Na san cewar in ya zauna ya yi tunani zai fahimci irin al'amuran da suka sa gaba. Ko shakka babu, mu ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam tamu ba mu ba da goyon bayan abin da waccan ƙungiya ta ba da goyon baya a kai.
A ranar Alhamis ɗin ne dai kotun shari'ar Musulunci da ke Kofar Kudu ta yankewa Abdul Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa samunsa da laifin ɓatanci ga ma'aikin Allah. Tun bayan da wani gungun kudan zuma ya addabi wani gida unguwa uku da ke karamar hukumar Tarauni a Kano, wadda ya sanya mazaunin gidan Salisu Shu'aibu yin gudun hijira tare da iyalansa na kwana guda, inda ya nemi ɗaukin hukumar kashe gobara ta jihar Kano domin kawo masa agaji. Kakakin hukumar PFS Saminu Yusuf Abdullahi ne ya sanar da hakan ta cikin saƙon murya da ya aiki wa Freedom Radio.
Akwai wani gungun ƙudan zuma da ya sauka a wata bishiya da ke gidansa, wanda ta kai ga takura musu har suka bar gidan tsawon kwana guda. Jami'anmu sun samu nasarar fitar da wannan ƙudan zuma daga wannan gida da kuma cire ita bishiyar da take cikin wannan gida kamar yadda mai ita ya buƙata.
PFS Saminu Abdullahi kenan mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano. Rahotanni na nuni da cewa manyan kwamandojin Boko Haram huɗu sun miƙa wuya ga dakarun soji a jihar Borno. Kafar Zagazola Makama da ke mayar da hankali akan yankin tafkin Chadi ta rawaito kwamandojin da suka miƙa wuya su ne Mala'ana Kai da kuma Abu Daud Munzir, sai kuma Modiyali da kuma Bin Diska. Ana sauraron waɗannan labarai ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Freedom Radio murya jama'a da ke nan birnin Dutse.
To barkamu da dawowa, kashi na farko kenan, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. Wasu ɓata gari sun kai wa tawagar ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura hari. Lamarin ya faru ne a daidai gadar katako da ke Rimin Kebe a jihar Kano, yayin da ayarin tawagar ke kan hanyar su daga gaisuwa. Honorable Suleiman Amir Rangaza shine babban mai taimakawa AA Zaura kan kafafen sada zumunta, kuma ya kasance a cikin tawagar. Ya yi wa Freedom Radio ƙarin bayani akan lamarin. Kan wannan batu dai mun tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, sai dai kuma bai magantu ba akan lamarin. Rahotanni daga ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke Kano na cewa an bankaɗo asibitoci da shagunan sayar da magani na bogi sama da 100 a yankin ƙaramar hukumar. Wannan na zuwa ne bayan da ƙaramar hukumar ta kafa kwamiti don binciken musabbabin ƙaruwar mace-mace a ƙauyukan yankin. Ga kuma ƙarin bayani ta cikin rahoton Abdulrahman Ado Baba.
Kwamitin kula da asibitoci masu zaman kansu na ƙaramar hukumar Tudun Wada ya bankaɗo wasu asibitoci da shagunan sayar da magani na bogi sama da 100. Kwamitin ya bankaɗo yadda ake karɓar haihuwa a asibitoci na bogi tare da duba marasa lafiya da ke fama da cututtuka masu hatsarin gaske. Shugaban kwamitin Alhaji Abubakar Musa Kareba ne ya bayyana hakan yayin zantawa da manema labarai, yana mai cewa yawan samun ƙorafe-ƙorafe ne ya sanya ƙaramar hukumar kafa wannan kwamitin.
Domin abun takaici, abun kunya shine muka je muka samu mutumin da ya yi aikin NEPA, ya buɗe asibiti da gado takwas, yana karɓar mutane na marasa lafiya, ina ƙarin ruwa, ƙarin jini, har karɓar haihuwa yake yi. Haka abun takaici muka je muka samu wani, shi sarkin mayu ne, ina iya kwantar da mutane masu amai da gudawa da suke buƙatar kulawa na ƙwararren jami'in lafiya a asibiti. Shi ma muka ɗauke wa'annan mutanen, muka mai da su asibitin gwamnati, muka sa a cigaba da kula su, muka bar shi ga hukumar tsaro, ita kuma ta cigaba da bincikawa.
Alhaji Abubakar ya kuma ce yawan mace-mace da ake samu na mata yayin haihuwa na da alaƙa da masu shiga aikin ba tare da neman ƙwarewa ba. Wasu daga cikin waɗanda kwamitin ya cafke sun bayyana dana saninsu kan shiga aikin ba tare da neman ƙwarewa ba.
Ni sunana Joseph Ego, kuma ina jihar Kaduna ne, amma yanzu na riga na daida nan Kano. So abinda muke yi a asibiti, part na farko abinda muna receiving labor. Muna treating patient, inpatient da outpatient. To abinda za mu gaya mutane, wannan mun yi kuskure, amma a yanzu tunda mun samu wannan za mu yi ƙoƙarin mu ga mun gyara wurin sosai.
Sunana Malam Anas Eat, sannan kuma aiki na maganin gargajiya, sannan kuma taimakon mutane da sauransu. Tabbas kamar yadda na faɗi wannan, kamar yadda aka faɗa, na yi kuskure, a yi haƙuri, kuma an gyara min, na fahimci gyaran da aka yi min na kuskure ne, kuma sannan nima na nemi kuskure na ko wani abu domin da mai neman.
Sunana Fatima Nuhu Umar. Gaskiya ne bani da kwarewa a kai, amma sakamakon gurin na mahaifiyata ne nake gudanar da haka. A yi haƙuri, na yi kuskure, amma ina kira ga kwamiti da su dubi Allah, su dubi girman Allah da zatin sa, su yi haƙuri, a yi min sassauci, a yi min afuwa.
Shugaban kwamitin ya yi jan hankali ga al'umma kan su guji kai kansu ga irin waɗannan malaman lafiya. Abdurrahman Ado Baba, Freedom Radio.
A nan kuma Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya ya taya sarkin Gombe mai martaba Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku murnar cika shekaru 45 a duniya. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na gwamnan Ismail Uba Musulli ya fitar, ya ce sarkin mutum ne mai ƙarfafa wa al'ummarsa gwiwa, kuma yana amfani da wannan kujerar sarauta wajen sake haɗa kan mutane, kawo zaman lafiya da ci gaban yankinsa da kuma Najeriya baki ɗaya. Ya kuma bayyana sarkin a matsayin abokin aiki a kodayaushe wajen tafiyar da gwamnati da ci gaban jihar Gombe, abinda ya gada tun daga iyaye da kakanni. Ya kuma yi wa sarkin fatan tsawon rai tare da addu'ar Allah ya ƙara kare shi ya kuma ƙara masa lafiya da ikon ci gaba da jan ragamar al'ummarsa kamar yadda ya kamata. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta bayyana cewa takwararta ta Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami da ke cin dogon zango cikin tekun Japan. Wannan na zuwa ne bayan Koriya ta Arewa ta sanar da gwajin sabbin makamanta masu amfani da dunkulallen makamashi. Tuni dama dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta haramtawa Koriya ta Arewa gwajin makamai masu cin dogon zango, amma duk da haka ƙasar ta yi gwajin waɗannan makamai da dama a bana. To duka-duka ƙarshen labaran kenan, amma kafin yi salama da ku ga wasu daga cikin muhimman kaninsu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalan tsohon shugaban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Rahoton Tani na nuna da cewa manyan kwamandojin Boko Haram huɗu sun miƙa wuya ga dakarun soji a jihar Borno. Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami da ke cin dogon zango. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran da kullun Garba Yakubu. Sunana Shamsu ne Abdullahi Lima ke muku fatan alkhairi daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.